Karan farko dai za a iya cewa a kotu ta ba da umarnin sakin Salim Bazoum ɗa ga shugaba Muhammadu Bazoum, hamɓararren shugaban jamhuriyar ta Nijar. A yau ɗin nan dai za a iya cewa shugaba Muhammad Bazoum ɗin za a iya cewa yana cikin farin ciki a wani ɓangare, musamman ma na sakin ɗansa Salim Bazoum da kotu ta ba da umarni aka yi a yau ɗin nan. Sojoji dai na jamhuriyar Nijar ɗin na juyin mulki su ne suka yi ramda Muhammad Salim Bazoum ɗin, wanda kuma aka tsare shi a gidan kaso. Daga bisani kuma dama an masa shari'ar farko inda aka ba da shi beli. Daga bisani kuma aka mai da shi. Yanzu haka dai Salim Bazoum ɗin ya shaƙi iskar 'yanci a wannan rana dai ta wato 9 ga watan 1 da muke ci shekarar 2024 ne kotu a jamhuriyar ta Nijar ta ba da umarnin a saki Salim Bazoum ɗin gaba ɗaya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu, barkanmu da warhaka, sannunmu da sake saduwa da ku a cikin wani sabon bidiyo a wannan tasha ta mai albarka. Idan yanzu kuka fara zuwa, ku daure ku danna alamar subscribe, ku danna alamar ƙararrawa domin samun sababbin shirye-shiryen mu, labarai da dumi-dumin su suka shafi ƙasashen AES, wato a Nijar, Mali, Burkina Faso da sauran ƙasashen Afirka, sharhi kan al'amuran yau da kullum da kuma halin da ake ciki. Yanzu haka dai shugaba Muhammad Bazoum ɗin za a iya cewa da ke tsare a ƙarƙashin sojoji da ma iyalansa, kuma da sojojin suka kama ɗansa Salim Bazoum bisa zargin almundahana da kuma cin amana da haɗa kai da Turawan Faransa. Yanzu haka dai kotu ta ba da umarnin cewa a gaggauta sakin Salim Bazoum ɗin kuma a wanke shi daga wancan zargi, bayan da za a iya cewa an samu wato tsammani ko kuma wato sojojin na Nijar wasu na ganin cewa tamkar kaman da suke yana da alaƙa ne da fusatar da suka yi da baban nasa, wasu ma na ganin cewa Salim Bazoum ɗin ba shi da laifi. Sai dai a yanzu haka kotun ta tabbatar da haka, inda ta wanke shi daga duk wani zargi da ake masa, kuma tuni ta ba da umarnin a sake shi domin ya koma gida ko kuma ya zauna duka inda yake buƙata a Nijar, domin kuwa yana da 'yancin da zai zauna a Nijar ko kuma da irin ƙasashen da yake so. Shugaba Bazoum ɗin da iyalansa tun bayan kifar da gwamnatinsa da sojojin juyin mulkin suka yi yake ci gaba da tsarewa, kuma yake samun wato ƙalubale da yanzu haka dai ana ganin cewa samun 'yancin na Salim Bazoum zai kawo wani sabon al'amari da kuma za a tabbatar da cewa sojojin na Nijar wato kotu tana wato basu wato mamaki, sakamakon cewa an yi tsammanin cewa kotun za ta ci gaba da tsare wato Salim Bazoum ɗin. A kowane lokaci dai kotu na nuna cewa mutum na da 'yancin da zai iya neman haƙƙinsa. Yanzu haka dai suka da kuma abubuwan da ake gani daga sojojin na juyin mulki, hakan na nuni da cewa ana samun saɓani a yanayin yadda suke bincike ko kuma suke kama wasu daga cikin ministocin Muhammad Bazoum da ma shugaba Mahamadou Issoufou. Yanzu haka dai akwai ɗimbin ministoci da dama da ke gudun hijira na lokacin shugaba Muhammad Bazoum da kuma wasu kusoshi na gab da Bazoum ɗin. Sakamakon wannan juyin mulki dole ya tilasta ma wasu suka yi hijira daga jamhuriyar ta Nijar zuwa wasu ƙasashe makwabta.